Malam Bello Aliyu Yabo, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Dukkan irin abin da ake yi wa bako na karamci, gaskiya ya yi mana, ya yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To gaskiya ya sharrafa mu, ya karrama mu a matsayin mu na bakinsa. Wannan tashrifi da wannan takrimi, muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da sharrafa shi da karrama shi tun daga duniya har kuma a je lahira. Hadisi ya inganta cikin Musnad na al-Imam Ahmad, manzon Allah ya faɗi cewa man lam yashkurul qalila, duk mutumin da bai gode wa kaɗan, to ba zai gode wa mai yawa ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa wato bai ne yanzu fa ta fito ko ita ce nan ta fito yanzu? Manzon Allah ya nuna cewa don mutumin da bai gode wa mutane idan su yi masa abu na alkhairi, to alama ne cewa ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa ba zai yi godiya ba. Saboda haka, akramakallahu, muna godiya kuma muna roƙon Rabbul Izzati wal Jabaruti da kansa Allah ya maka godiya. Abu na biyu, a cikin karatun da mai shari'a ya yi, abu guda biyu kawai zan ɗauka in yi ta'aliki a kansu. Abu na farko, ya yi magana akan abin da ya shafi family planning. Akwai bambanci tsakanin ƙayyade iyali da kuma tsara haihuwa. Musulunci ya yadda da tsara haihuwa, ƙayyade iyali ne bai yadda da shi ba. Sannan kuma mutane ya kamata su sani cewa yadda yin family planning yake haramun, haka kuma ka haifi ɗa ka ƙi ɗaukar nauyinsa shi ma haramun ne. Yana da kyau a gane wannan. Ga wata ƙadiyya: shin idan mutum yana da mace tashi ce ta aure, ya halatta ya amfani da kondom wajen saduwa da ita ko bai halatta ba? A na ga yin shiru. Eh? Eh? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta in an yi la'akari da hadisin azalo. An fahimta? So jaza dama ai shari'a ta halatta musu kai amfani da mace in ka zo wajen zubar da maniyin ba sai ka zuban mata ba a ciki, kana iya fitar da shi a waje ka zubar. So yana da kyau, matsala ce guda biyu. An yadda ka iya tsara cewa kana so matarka duk bayan shekara kaza in ta huta ta haihu, amma ba a yadda ka ƙayyade ba ka ce ‘ya'ya kaza kake so a rayuwarka ka haifa. Sannan malaman da suke ta magana akan family planning, to in sun yi magana sun ce haram ne, to kuma su yi magana cewa ka haifi ɗa ka ƙi ɗaukan nauyin ɗan, shi ma cin amana ɗan ne kuma haramun ne. Yana da kyau a gane wannan, domin yanzu akwai waɗanda afkar ɗinsu mutum ne zai je ya aure, sanda zai kwanta da matar ya zuba mata mani ya sadu ya ji daɗi, ba wanda ya taya shi, amma wajen ɗaukar responsibility ɗan yana so kuma sai an haɗu da jama'a a taya shi ɗaukar nauyin ɗan. Wannan yana cikin abin da kowa a haƙƙin kansa a matsayinsa na magidanci, Annabi cewa kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa abin da aka bashi kiwo, Allah sai ya tambaye shi akan shi. So kafin ka je ka ɗauko nauyi na aure, to dama wajibi ne ka san me ke kanka na nauyi kafin ka ɗauko ɗin. Shi yasa nake cewa matasa, Bahaushe yana wata magana yana cewa da babu ba shi ba ne, da babu A'a, da babu da ango da amarya ba za su haɗa ɗaki ɗaya ba. Ko dai babu ta tafi ta bar ango da babu, ko kuma amarya ta tafi ta bar ango da babu. Amma wallahi sai an yi ɗaya. Kakka zo ka ga yarinya kullum kana tura masa ta text, ya tauraron zuciyata, ya kafunan zuciyata, ya fanadan zuciyata, ya wacce in ban aure ta ba sai na faɗa kwalban lemu. Wallahi duk aka gama wannan yaran ta shigo gida, in lokacin ɗiba girki yayi babu girki, wallahi wannan yaran na soyayya ba za ta gane shi ba. Wannan shine hikimar shari'a da ta ce maka kafin ka aure, wal yasta'fifil ladina la yajiduna min
يستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Kun ga dama Allah sai da ya ce maka wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, wayanda ba su samu damar yin aure ba, Allah ya ce su kame har sai sun samu falala da za su yi aure, saboda responsibility na auren ba zai yiwu ba matar ta riko maka in babu abin da kake zuwa ka je kai don ciyar da ita. Wannan yana da kyau samari su gane wannan. Za ku ga so da yawa mafi yawanci wanda suke da ƙananan shekaru, in aka yi aure an fi saurin samun matsala da su. Abinda kullum ake kwaɗaita mai abin da ke ciki na daɗin auren, na matsalolin kuma bai hararo su. Yarinya an kawo ta daga gida da gara dama, wata ɗaya, biyu, uku, dama ba cefa ne yake yi ba, ko kuma ba abinci yake siya ba. A lokacin duk abokan shi wani har cewa yake, "Wani ban ganka ba har yanzu, baka zo ka ci abincin amarya ba," saboda akwai manja ino, akwai man gyaɗa, akwai magi, akwai wane ne, akwai wane ne. Sai an tafi wannan wata 3 kayan abincin ya fara ƙasa. Ta yiwu a daidai lokacin ta ɗauki sabon ciki tana laulayi, laulayin kuma ya zo da matsala. In ma dai a ce cikin kaza yake buƙata ko balangu ko abin da ma a yanayin ba za a same shi ba, ba za ka san inda za a samu goruba ba, ta ce goruba take so, kuma yanayi ne. Ko da shekara za ta kiwoyo wata 10, wata 9, sai kusan ta haihu, ga ɗawainiyar asibiti ana yi, abinci ya ƙare. Idan gidan ba naka ba ne, masu haya sun fara maka tini. To daga cin abin da ba abin faɗa ba, sai ka zo gida, sai ka samu mace, sai ka samu miji, sai ga ana bala'i. Ka ce me ya faru? Sai ya ce ai ya ajiye ruwa ne ta sha. Kana bi kuma za ka samu sos ɗin rigima. Ya kamata a ce ruwa ya kawo rigima? Wallahi ba ruwa ba ne. Yanzu kawai ya fara fahimtar matar ta fara zaman mai matsala ne. Yanzu wace hanya zai bi ko ba ta rigima ba ce ya ki cewa kan shi ciki. Wallahi ko wannan matsala. Saboda haka ina kira ga duk wani matashi da yake tunanin zai aure, kafin ya yi, ya san responsibility da ke kansa kafin ya ɗauko. Wannan shine shawara ta farko. Sannan iyaye su sani haramun ne, cin amanar 'ya'ya ne, ka haifo ɗa ka yi watsi da shi. Responsibility da Allah ya ɗaura maka ka ki ɗauka, kana jiran wani ya ɗaukan maka. Duk yaron da ka gani a garin Sokoto, ko yarinya, ko a Kaduna, ko a Kano, ko a ina ne, da askin banza ko da makami, yana iya ɗauka ya saru wani, ko ka ganta da ɗinkin banza.
Sanda ta zo duniya ba haka ta fito daga cikin mamarta da wannan ɗinkin ba. Sanda ya zo duniya ba haka ya fito da wannan askin ba da kuma makami a hannun shi wanda yake saran mutane. Shi Allah duk wanda ya ba ɗa lafiya lau yake ɗan ya ba shi, ba komai tattare da shi. To yadda aka yi ɗan ya juye ya zama haka, duk ran da ka zo gaban Allah ka tsaya, wallahi dole sai kama Allah bayani ya aka yaron ya zama ka shi, ai ba haka ya baka yaron ba. Yana da kyau iyaye su san wannan. Ƙadiyya ta biyu da zan ja hankali a kanta tana da alaƙa da abin da mai shari'a ya faɗa ta fuskar tsaro wani ɓangaren. Kun ga matsalar tsaron nan, duk wanda za a gwada an gwada, tun daga kan last hope ɗin 'yan Najeriya na ƙarshe da aka yi tunanin zai iya magance matsalar tsaro shine Buhari. Shi ma lokacin da aka yi masa magana Boko Haram, cewa mai Boko Haram duk nan an yi tsammanin cewa a cikin wata 3 zai ƙare da ita. Kafin kwana 100 aka zo har ya kai shekara 8 ya tafi. Can da abin ya yi sauƙi munan sai wata fitina ta ɓullu wacce babu ita. Kuma jihar Sokoto da jihar Kebbi da Zamfara da Katsina da Kadunanmu da Naija suna cikin jihohin da suke fama da waɗannan matsalolin tsaro ɗin. Wannan matsalar ta tsaro ta ci wasu gwamnonin a wasu jihohi. Da aka zo siyasa, wasu da ita suka yi kamfen suka kada na kai don cin zaɓe. Wannan matsalar tsaro ɗin an canza mata kwamishinonin 'yan sanda a jihohi, an canza mata hukumomin tsaro na farin kaya a jihohi, an canza mata AIG AIG na zone, an canza mata a kwamandoji na sojoji, an canza mata wato su kansu services ɗin. Buhari da ya zo ya samu wasu ya canza, kafin ya tafi ya sake canza wasu, shi ma wannan da ya zo ya canza, amma har yanzu matsalar ba ta canza zani ba. To shine muke ba mutane shawara su yi mataki biyu zuwa guda uku. Mataki na farko, in duk wa'annan sun kasa ba za su iya ba, mun san bai fi ƙarfin Allah ba, zai iya shi. Ta koma gurin Allah. Dama duk wanda za a yi riko da shi sababi ne, mai din shi ne Allah. Kamar yadda ido yanzu da nake gani da shi, ba ido ba ne ke sa a gani, sababi ne kawai na gani. Akwai wanda ka san yana da idon amma bai gani, saboda wanda ke cewa a ganin bai ga damar ya gani ba. To na farko a koma zuwa ga Allah. Aikin da ake yi na ɓanna a tuba, a bari ko a rage. Sannan na biyu, mun ba mutane shawara cewa shugabanni, tun da an gwada miyagun addu'o'i tsawon shekaru babu abin da ya canza, to a canza a yi musu addu'a mai kyau yanzu a madadin mummunan addu'a. Ka san wani maganan shi yanzu abin da yake so a kira yanzu shugaba wani a ce Allah ya tsine mai, sai kabbara a tashi, babu fa'ida. Wannan lokacin ya riga ya wuce gaskiya. Na daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mu yi musu addu'a ta ƙware. To tunda an gwada tsinuwar, an yi, an yi, eh, ka gani, wato kanmu take dawa ba ta yi ba. To muna ba da shawara mutane maimakon addu'a mummuna su koma su jarraba addu'a kyakkyawa ga shugabannin, koda ta tsawon wannan mulkin ne a shekara 4, su ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganan su Bello Turji da ya yi. Wato Malam Bubakar, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗi sifa ne, ya faɗi sifa ne. To ta yiwu in sun mutu ba su tuba ba, sifan na iya dacewa da su. Amma yanzu tambaya, shin kuna ganin ɓannar da suka yi, in suka tuba Allah zai yafe ko ba zai yafe ba?
Eh, zai yafe. So yanzu kun ga maganar da wasu ke cewa idan haƙƙi yana da alaƙa da Allah zai yafe, in yana da alaƙa da bayan Allah to shi Allah ba zai yafe ba sai idan mutane sun yi mai. Wannan maganar aya ce ko hadisi? Eh, wannan maganar ba aya bace, ba hadisi bace. Allah madaukakin sarki ce: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala min
قل يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Me Allah ya ce?
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah cewa ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, wanda duk suka yi aikin banna a kankin kansu, la taqnatu, kada su yanke tsammani daga rahamar Allah. Sai ce inna Allah ya gafiru zunuba. Da ya kawo az-zunuba ga alif da lam listigraqil jinsi, sannan kuma sai ya kawo jami'an, ya kawo taukidi. So na taɓa zuwa nan garin na ba da labari, akwai wani ɗan siyasa ya zo nan garin da wasu mutane ya same ni a nan garin Sokoto. Wala ban sani ba, ya bujiro min da wasu tambayoyi masu yawa, ina ba shi amsa kan wannan kadiyar. Ashe mutanen da ya taho da su kidnappers ne. Na ga yi dariya ne, ai ba sace ne za su yi bayi. To tuba suke so su yi, amma matsalar da aka samu, duk inda suka je an ce musu ko sun tuba haƙƙin mutane fa sai an dawo da shi. To yanzu wannan shubahar ita ce take yawo. Yaya za a yi? Wato lamarin Allah da bayi ba a shiga tsakiya, ba a shiga. Ku duba irin abin da aka yi wa manzan Allah a garin Makka. Kun dai san Allah bai da wani mutum ɗaya ɗaya da yake so a sama da ƙasa kamar manzan Allah. A Makka aka dinga yi masa ɗan kira, ba'a, tsokana. Daga ƙarshe bayan azabtar da sahabbai da aka yi, aka kashe wasu, shi ma aka zo aka yi taro a Darun Nadawa aka ce a kashe shi. Annabi Allah ya tsallakar da shi ya taho Madina. Ka duba ka gani fa, attempting na bari ka kashe annabi, kuma annabin ma fa fiyayyen halitta fa, Allah ya tsallakar da shi ya taho Madina. Wallahi yana zuwa Madina Allah sai ya turo sako. Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum.
للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Kun ga duk da abin da suka yi, Allah sai ya ce qul lil ladina kafaru, faɗa ma wayancan kafara, in yantahu, idan sun hannu sun daina abin da suka yi na kafirci a baya, daga ciki fa haddacin mutuncin manzon Allah wanda ittifaqi kafirci ne babu saɓani. Allah sai ya ce yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da suka riga suka yi a baya Allah ya ce an yafe musu. So a kannan gaban ne nake cewa ga ashabul ukhdud da Allah ya ba mu labari, gari ne gaba ɗaya da suka yi imani mutanen garin aka haƙa rijiya aka kunna wuta, duk wanda ya yi imani da Allah aka sa shi a ciki. A cikin wannan hadisin yana ɗaya daga cikin yara guda shida da suka yi magana a duniya lokacin da mamar take so ta faɗa wuta, ga ƙaramin yaro tattare da ita. In ta je ta dawo sai ta kalli ya za ta iya shiga wuta da ƙaramin yaro. Jaririn ya buɗe baki ya ce mata ya ummi isbiri fa innaki alal haqqi, ya haƙuri je ki wutan kawai ki faɗa. Aka ƙone mutanen garin gaba ɗaya. Da Allah ya tashi saukar da saƙo, daga cikin abin da ya faɗa cewa innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu, wanda suka azabtar da mu'mine maza da mata wajen ƙona su a rijiya sannan ba su tuba ba. Al-imam Hassan al-Basri ya ce unzuru ila karamillahi wa judihi, ka kalli karamcin Allah da kyautarsa, yadda za a kama bayan shi Saboda sun yi imani da shi, a kashe su kuma yana kallo. Amma wanda suka yi wannan aikin ɓannan, har yanzu abin da ya ɓata alaƙar tsakanin Allah da su ba su tuba ba ne. To yanda sun tuba fa, shikenan. Saboda haka masu wa'annan aikin na ɓanna ɗin, a buɗe musu ƙofar raja'i ga waɗanda suka yi tunanin su tuba. Domin yanzu kun ga yanayin tashin abinci da aka samu yanzu a wasu gurare. Da Allah ya sa ba mu da matsalar tsaro, da Allah ya ba mu ƙasan noma, ana iya fita a je a yi noma, al'amura za su yi sauƙi. Rani dawa to su kansu a dinga musu addu'a Allah ya shirye su, tunda an gwada amfani da dukkan abin da za a gwada amfani da shi na matakin ƙarfi ko, to sai mu sake haɗawa da addu'a kansu. Wanda zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Wanda kuma zai tuba, to ƙofar Allah a buɗe yake. Wanda duk saƙon mu ya kai mai, ya tuba, ya ji tsoron Allah, ya dawo kan hanya kafin ya mutu, wallahi shine zaman sa lafiya. Saboda haka wannan mu shine kiran da muke yi zuwa ga ainihin wato al'umma a wannan gaba ɗin. Kuma ba su ba, duk wani wanda yake aikin ɓanna, kuma wani iri ne ya ji, to lokaci bai ƙure masa ba, ya ƙoƙari ya dawo ya tuba, ya koma ya gyara alaƙarsa da Allah. Wayannan su ne maganganun da zan faɗa. Allah ka yi mana albarka ga baki ɗaya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wayannan yankuna namu da suke fama da rigingimun tsaro, Allah ka nuna mana ƙarshen sa don tsarkin sunayensa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.